Sai manzo Allah ya ce wa mata udduna shahada, wai shin me kuka ɗauka mutuwar shahada ne? Kaga dai duk a gidan ake magana. Sahabbai suka ce alqatlu fi sabilillah, idan an kashe mutum a yaƙi shine za a ce ya mutuwar shahada. Sai manzo Allah ya ce a ash-shahadatu sab'un siwal qatl fi sabilillah. Mutuwar shahada sun kai bakwai banda mutuwa a filin yaƙi. Sai annabi ya ƙirga su. Manzo Allah ya ce al-mabtunu shahidu, wanda ciwon ciki ya kashe shi yayi mutuwar shahada. Manzo Allah ya ce wal gariqu shahidun, wanda ya ruwa ya nutse a ruwa ya zama dalilin ajalinsa, shi ma ya mutuwar shahada. Manzo Allah ya ce wa sahibu zatil janbi shahidun, mutumin da ya mutu dalilin cutar fuka, tarin fuka, wanda yana daga cikin fassarar da aka yi mazatul jambi, wanda tarin fuka ya yi dalilin mutuwarsa, da wanda ciwon saifa ya yi dalilin mutuwarsa, duk suna ƙarƙashin zatul janabi. Manzo Allah ya ce shi ma mutuwar shahada. Manzo Allah ya ce wal matbunu shahidu, wanda ya zamanto an soke shi ya yi mutuwar shahada. Wa sahibul hariki, wanda ya zamanto gobara ta ci shi, shahidu, ya yi mutuwar shahada. Wallazi ya mutu tahta hadmi, wanda gini ya rifta a kansa ya mutu, shahidu, shi ma ya yi mutuwar shahada. Sai manzo Allah ya faɗi na ƙarshe, wal mar'atu tamutu bi jam'in, idan mace ta mutu tana haɗe, shahida, ta yi mutuwar shahada. Me ake nufi da mace ta mutu tana haɗe? Sai aka sami fassara biyu, wanda zaka gan shi a littafin al-Muhalla, mujallal na 3, shafi na 9. Allati ta mutu fi nifasiha, na ɗaya, matar da ta mutu a lokacin haihuwa, ana cewa almar'a ta mutu bi jam'in, wanda matar da ta mutu wajen haihuwa ta yi mutuwar shahada. Wannan fassara guda kenan. Na biyu, allati ta mutu bikran lam tutmas. Maza Allah ya ce matar da ta gama rayuwarta ba ta san namiji ba, ita ma Allah yana rubuta mata ladar mutuwar shahada. Mace ce ta iya tsare budurcinta har ta mutu, ba ta yi zina ba, kuma gashi ba ta yi aure ba, in ji manzon Allah, sai aka ce ta yi mutuwar shahada. So kaga ashe kenan ma mace ta iya tsare mutuncin nata ba tare da ta yi aure ba, shi ma albarka ce ya samu, ya samu wata falala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka rashin auren ba aibu ba ne, matuƙar za a tsare mutunci, za a tsare dokar Allah tabaraka wa ta'ala.